Babbar minista a ƙasar Indiya Bala ta gayyaci Rahama Sadau zaman dina. Ba zan iya auren ɗan fim ba, in ji Rahama Sidi Ali. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanku da shigowa cikin tashar Africana Media, inda muke ci gaba da kawo muku labarai na nishaɗi ta irin wainar da ake toyawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma kafafen sada zumunta na zamani da suka haɗa da TikTok, Instagram, Facebook da kuma shafin X. A cikin shirin namu na yau dai za ku ji cewa jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Nollywood da kuma Bollywood a ƙasar Indiya, Rahama Sadau, ta samu gayyatar zuwa zaman cin abinci tare da babban ministan ƙasar Indiya, wato Mrs. Bala. Jaruma Rahama Sadau dai ta ɗora a shafinta na Instagram cewa na samu gayyata daga babban ministan ƙasar Indiya, za mu zauna cin abinci tare, inda ta dinga sanya hotunan Mrs. Bala tare da ita suna gaisawa tare. A wani labarin kuma, jaruma Rahama Sidi Ali, Maman Maryam a cikin shirin Labarina, ta ce ba za ta iya auren ɗan fim ba saboda tsananin kishinta. Rahama Sidi Ali ta bayyana hakan ne a tattaunawarta da BBC a cikin shirin Daga Bakin Mai Ita, inda ta ce ita fa ba za ta iya auren ɗan fim ba.
Kai, gaskiya ba zan iya auren ɗan fim ba saboda ina da kishi.
Daga ƙarshe Rahama Sidi Ali ta ba wa 'yan mata masu ƙoƙarin shigowa harkar fim shawara kamar haka.
Ba zan ce kar su shigo ba, su shigo saboda sana'a ce. Amma wannan masana'antar, duk yadda ka shigo haka za ta ɗauke ka. In ka shigo kai mai mutunci ne, so haka za ta ɗauke ka. In ka shigo kai ba mai mutunci ba ne, haka za ta ɗauke ka. So wanda suke son su shigo, duk wanda za ta shigo, musamman mu mata, to don girma Allah ta yi ƙoƙari ta riƙe mutuncinta, mutuncinta na 'ya mace, ta riƙe ƙoƙari ta riƙe wannan mutuncin nata, saboda duk abin da za ki je ki je ki dawo, wannan mutuncin naki da zaran kin yi kuskure kin yada shi, to kowa ma haka zai kalle ki a banza. Duk yadda kika shigo haka za a ɗauke ki. In kin shigo, kamar yadda nace, in kin shigo kina da mutunci, za a ɗauke ki da mutuncin nan. In kin shigo baki da mutunci, haka za a tafi da ke. To so dan Allah, duk wacce za ta shigo ta san hannun da za ta faɗa kuma ta san me take yi.